Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
To Hafiz, ƙungiyar Hamas ta yi kira ga Amurka da ta matsawa Isra'ila lamba sosai don ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Ta yiwu makudan kuɗaɗen da China take ta kwashe shekaru tana kashewa akan manyan ayyukan samar da ababen more rayuwa a Afirka ya zo ƙarshe, a cewar manazarta. Wata gobara da ta tashi a wani ɗakin kwanan ɗalibai a Kenya ta yi sanadin mutuwar ɗalibai 17, wasu 13 kuma sun samu mummunar ƙuna, a cewar 'yan sandan ƙasar a yau Juma'a.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu ne za ku ji cewa wasu mazauna kan iyakan Najeriya da Nijar sun nemi hukumomin ƙasashen biyu su haɗa kai don kawo ƙarshen 'yan bindiga da suka addabe su. A jamhuriyar Nijar kuma, hukumomin ƙasar sun yi nasarar kama wata ƙwayar Kiptong da ake kira Kiptong kimanin miliyan 2 da aka shigo da ita da ƙasa Algeria.
Duniya amma in dai dan ta'adda ne yana shan wannan ƙwaya. Ƙwaya ce mai ba su kuzari kuma tana hidda musu tsoron abubuwa. Shi yasa duk wanda ya sha ta zai aikata kowane irin laifi ne ba tare da yayi da na sani ba ko ya ji tsoron wani.
Sai a biyo mu domin jin rahotannin da muke tafa da su. Daga nan za mu kawo muku shirin Da Ɗan Gari, shirin da gidajen rediyon da ke kawance da sashen Hausa ke ɗaukar nauyin kawo muku, wanda a yau gidan rediyon Niya na Birnin Konni da ke jamhuriyar Nijar zai ɗauki nauyin kawo mana. Sai kuma wasu daga cikin ra'ayin da kuke aiko mana ta hanyar imel. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Ƙungiyar Hamas ta yi kira ga Amurka da ta matsawa Isra'ila lamba sosai don ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, yayin da Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya ce babu wata yarjejeniya da ake kullawa. Bangarorin biyu na ɗora alhakin kawo jinkiri a tattaunawar tsagaita wuta da musayar mutanen da ɓangarorin biyu suke riƙe da su, yayin da Netanyahu ke fuskantar matsin lamba akan cimma yarjejeniyar bayan mutuwar wasu 'yan Gaza su shida da aka tsare. Netanyahu ya haƙiƙance kan cewa dole ne Isra'ila ta ci gaba da iko da zirin da take kira Philadelphi Corridor da ke bakin iyakan Masar da Gaza don hana safarar makamai zuwa ga Hamas, ƙungiyar da harin da ta kai ranar 7 ga watan Oktoban bara akan Isra'ila ya janyo yaƙin. Ita kuma Hamas na so Isra'ila ta janye daga yankin gaba ɗaya. Kuma a jiya Alhamis ta ce matsayar Netanyahu na kawo ƙalubale wajen cimma yarjejeniya. Ta yiwu makudan kuɗaɗen da China ta kwashe shekaru tana kashewa akan manyan ayyukan samar da ababen more rayuwa a Afirka ya zo ƙarshe, a cewar manazarta, yayin da Beijing ke neman kare kanta daga ƙasashen da bashi ya yi wa katutu da ke tattare da haɗari a nahiyar ta Afirka, yayin da ita ma take fama da tafiyar hawainiyar tattalin arziki a cikin gida. Beijing ta kwashe shekaru tana ba da rancen biliyoyin kuɗi don samar da jiragen ƙasa, tituna da gadoji a Afirka, wanda nauyin bashin ke rataya a kan wuyan gwamnatocin ƙasashen da ke faman biya. Amma masana sun ce yanzu China na zaɓar ta ba da ƙananan basussuka don ayyukan raya ƙasa marasa girma. Lucas Engel, wani mai nazari akan harkokin kuɗi na ƙasar China a cibiyar manufofin raya ƙasa da ƙasa ta Jami'ar Boston, ya ce China ta canza tsarin ba da lamuni a Afirka ta yadda za ta iya yin la'akari da matsalolin tattalin arzikinta na cikin gida da kuma matsalolin basussukan Afirka. Yayin da shugabannin Afirka suka hallara a birnin Beijing a wannan makon don babban taronsu da China a karan farko tun bayan annobar COVID-19, Shugaba Xi Jinping ya yi alkawarin samar da sama da biliyan 50 a nahiyar Afirka cikin shekaru 3 masu zuwa. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa Maryam za ta sake dawo mana da ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. Yayin da wata tawagar jami'an tsaron Najeriya ƙarƙashin ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta isa jihar Sokoto domin fatattakar 'yan bindigar da suka addabi yankunan jihohin Sokoto, Kebbi, Katsina da Zamfara. Wasu 'yan Najeriya da Nijar da ke zaune kan iyaka da Sokoto sun yi kira da hukumomin ƙasashen biyu su haɗa kai don kawo ƙarshen wannan ayyukan ta'addanci da ya addabi al'umma a cikin 'yan shekarun nan. Ga rahoton da wakilin Haruna Mamman Bako ya aiko mana daga Birnin Konni.
A daidai lokacin da ƙaramin ministan tsaron tarayyar Najeriya Matawallen Maradun da ministan 'yan sandan ƙasar da ma gaggan hafsoshin askarawan Najeriya suka sabka a birnin Shehun Sokoto domin damar abkawa 'yan bindiga da suka haddabi jama'ar arewa maso yammacin Najeriya domin a yi ta ta kare. Hukumomin na Najeriya na ci gaba da neman gudunmuwar takwarorinsu na jamhuriyar Nijar da ma jami'an tsaron makwabtan na jini don hanawa 'yan bindigar sulalewa zuwa iyaka da jamhuriyar Nijar din da zaren wuta ta yi wuta a dazuzzukan Sokoto, Kebbi, Zamfara da Katsina, abin da ya sa Jafaru Sarkin Shanu mai nazarin al'amuran ƙasa da ƙasa cewa yi haɗa kanun ƙasashen guda biyu a wannan fannin na tsaro ne zai sa manufar ta cimma nasara.
Kasan kwanakin baya shi chef d'état major na Najeriya duka ya zaka nan kuma sun roki hulɗar su da suke ta tsaro tsakaninsu da Niger ta koma. To muna zaton yalla ma daga cikin abin da suka tattauna yana yiwa wannan operation da aka so a yi nan ƙasar Sokoto yalla tana ciki. Kenan namu ma jami'an tsaro za su kasance bisa iyakoki na Niger da Najeriya domin su tallafa ma waɗancan na Najeriya in sun horgago su, su kuma su mace su. Saboda in ba haka aka yi ba fa da wuya a ce an kai gaci. A wai paske mutanen nan kuna ganin ba ne suke garin ba. Duk nan Kwanne wanda a Kwanne wanda a cikin Kwanne ya san waɗannan yan ta'addan ba ne suke ba. Nan dai na Sokoto an san duka inda suke. Waɗancan na jihar a sai an haɗa kai sosai, an haɗa kai dole.
Su ma 'yan Najeriya da ke zamne a wannan iyakar da 'yan bindigar ke yin kirdada wani lokaci suna afka musu sun nuna jin daɗin su game da wannan labarin na hukumomin Najeriya na kwargagar 'yan bindigar da suka kai ma mazamna karkara intiham.
Ana gaskiya zuwan ƙaramin minista wannan ƙasa mun ji daɗi kuma mun yi farin ciki domin a samu a haɗa ƙarfi da ƙarfe a kori wannan ta'addanci da ya damu arewacin Najeriya, saboda abin yana damun mu a ran mu saboda to amma idan Allah ya ba mu sa'a wannan abu da aka zo aka yi aka cimma abin, to in Allah da hankalin kowa zai kwanta.
Muhammadu Nura Tela. Mu wallahi wanga abu da manka abin ga dama muna jira ne, wanga rashin tsaro da ya afku a tsakanin arewacin Najeriya abu saboda ta'addancin ya yawa yanzu, hatta da nan zuwa Sokoto, Zamfara, duk inda za ka na wallahi akwai matsala, hannunka ga gaba na yi. To mu taho wanga minista dai muna bayani na tun kwanan ba da man ka ji labari. Mali yanzu an ci ya riga sun taho son abin ga wallahi mu mun ji daɗin wanga abu don ta'addancin na ya sha muna kai sosai.
A nasu ɓangare 'yan Nijar na cewa hukumomin ƙasar su su ƙara ɗamara a wannan iyakar yayin da suka yabawa matakin da cewa abin yabawa ne.
Hakikan abin da muka fata, tun da ƙaramin minister ya taho Sokoto, ya taho da karhi can Sokoto da nuna cewa za su ƙoƙari duk abin da za su yi 'yan Sokoto ta da a cikin jihar Sokoto sai sun kare da su. To hakikan muna buƙata haka nan kuma muna fata Allah ya sa wannan abu ta yi.
Sunana Malam Muhammadu Mai Shago nan Balo Nijar. Wato wanga mataki da aka ce ma'ikwanta na Najeriya sun ɗauka na cewa za su fatattaki 'yan ta'adda koko suna so su kare da 'yan ta'adda wajen su. Shine ma'ikwantan mu su ɗauki mataki na dukkan bakin iyaka su kula da shi saboda shigo 'yan ta'adda. Duk da dama mu 'yan ta'adda ba su da wurin zamana. Muna fatan dai ma'ikwantan mu su ɗauki matakan tsaro kwakwara saboda an san bakin, an san wajejen da suke, kuma an san wajejen da ko an gwamutsu su ta nan wajen za su shigowa.
Yanzu haka dai mazamna wannan yankin sun zora na mujiya da ma kunnuwansu domin ji da ganin irin yanda za ta kaya tsakanin askarawan Najeriya da 'yan bindigar. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman Bako. To wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma ga karashin labaran duniyar.
Wata gobara da ta tashi a wani ɗakin kwanan ɗalibai a ƙasar Kenya ta yi sanadin mutuwar ɗalibai 17, wasu 13 kuma sun samu mummunar ƙuna, a cewar 'yan sandan ƙasar a yau Juma'a. 'Yan sandan sun kuma faɗi cewa akwai fargabar adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan ƙasar Resila Onyango ta ce ana kan binciken musabbabin gobarar da ta tashi a daren jiya Alhamis a makarantar firamaren Hillside a Darasha da ke ƙaramar hukumar Nyeri. Shugaban Kenya William Ruto ya bayyana labarin gobarar a matsayin mai tada hankali matuƙa, ya kuma ce za a ɗauki mataki akan waɗanda ke da alhakin aukuwar lamarin. Ta shafin sada zumunta na X, Ruto ya ce ya ba hukumomin da suka dace umarnin gudanar da bincike sosai akan wannan mummunan lamari, kuma za a tuhumi waɗanda ke da hannu.
Mummunan keta haƙoƙin bil'adama da ɓangarorin da ke yaƙi a Sudan suka aikata na buƙatar a tura wata runduna mai zaman kanta ta gaskiya da adalci don kare miliyoyin farar hula da suka guje wa gidajensu, a cewar ƙwararru a Majalisar Ɗinkin Duniya a yau Juma'a. Wata tawagar bincike mai zaman kanta ta bankaɗo abubuwan cin zarafi da ɓangarorin biyu suka aikata tun daga watan Afrilun bara, wanda ka iya zama laifuffukan yaƙi da cin zarafin bil'adama a cewar su. Rikicin tsakanin sojojin gwamnatin ƙasar a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdel Fattah al-Burhan da kuma dakaran rundunar SDF a ƙarƙashin tsohon mataimakinsa Muhammad Hamdan Dagalo ya haifar da ɗaya daga cikin rikicin jin kai mafi muni da aka gani a duniya. An kashe dubban mutane, kuma ƙwararru sun ce farar hula miliyan 8 sun rasa matsugunansu, yayin da ƙarin wasu miliyan 2 suka tsere zuwa ƙasashe makwabta.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Jami'an tsaron Nijar sun yi nasarar kama mutane 15 da wata ƙwaya kusan miliyan 2, wanda mafi akasari 'yan ta'adda da kuma 'yan Boko Haram ke amfani da ita suna fita hayyacinsu domin kai har-hare. Wannan ne karan farko da jami'an tsaro a Nijar suka yi nasarar kama irin wannan ƙwaya mai suna Captagon, wacce aka shigo da ita daga ƙasar Algeria. Daga Agadas ga rahoton da wakilin Muhammad Mahmud ya aiko mana.
A wannan shekarar kusan ba a wuce wata guda a ƙasar Nijar ba tare da jami'an tsaro na 'yan sanda da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a ƙasar su yi nasarar kama wasu masu fataucin miyagun ƙwayoyi irin su tramadol, tabar wiwi da kuma uwa uba koken ko hodar iblis. Sai dai a karon farko jami'an tsaro a jihar Agadas da ke arewacin Nijar su yi wani wawan kamu na wata ƙwayar da ake kira Captagon, wacce 'yan ta'adda ke amfani da ita domin kai hare-hare a ƙasashe da dama na Afirka ta Yamma, tare da kama mutane 15 da suke ɗauke da ita. Kabiru Idi Kanto shine shugaban hukumar da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi reshen jihar Agadez.
Wata ƙwaya ce wadda ake ce ma Captagon, da mafi yawanci wanda suke amfani da ita su ne 'yan ta'adda wanda ake kira da jihadist. Mafi yawanci 'yan ta'adda wanda kuke ga ba Nijar ba, duka wanda suke nan wajen ƙasashenmu ko kuma kusan in ce duniya, amma in dai dan ta'adda ne yana shan wannan ƙwaya. Ƙwaya ce mai ba su kuzari kuma tana hidda musu tsoron abubuwa. Shi yasa duk wanda ya shata zai aikata kowane irin laifi ne ba tare da ya yi da na sani ba ko ya ji tsoron wani abu. Mafi yawanci wanda dai za ku ga suna ta'ammali da ita ko suna shan ta 'yan ta'adda ne. Akwai wuya ka ga wanda ba dan ta'adda ba yana shan wannan ƙwaya. Ba mu taɓa kama wagga ƙwaya ba. Kari na farko ne muka same ta. Kuma in kuka lura, adadin da aka kama na ƙwaya adadi ne mai yawa. An same ta ƙwaya ta kai wajen ɗan ɓalle wannan kusan miliyan 2, sun kama mutum 15.
Yanzu haka dai kusan babu wani yanki na ƙasar Nijar da ba a fitocin miyagun ƙwayoyi ta cikin sa. Saboda haka ƙungiyoyin fararen fulla suka jinjina wa jami'an tsaro game da irin ƙoƙarin da suke yi ba dare ba rana wajen farautar masu farar miyagun ƙwayoyi. Ahmed Ali ɗan ƙungiyar farar fulla ne a Agadez.
Jami'an tsaro wanda suke ƙoƙarin kamo masu safarar mayagun ƙwayoyi, muna jinjina musu ga aikin da suke yi. Su yi ƙoƙari su kama damtse, su tashi tsaye, su kula da wannan aikin da suke yi. Gaskiya muna ba su goyon baya saboda suna da ƙoƙari, suna aikin da ake buƙata. Suna kama jikin su bisa neman mayagun masu safarar ƙwayoyi, suna ƙoƙari suna zakulo mutanen ga su ci gaba da yi, su bi sako sako duk inda wanda yake mai safarar ƙwayoyi, su yi ƙoƙari Allah ba su sa'a su kama shi.
Jihar Agadez dai ta zama wata hanyar da masu safarar miyagun ƙwayoyi ke bi domin shigar da ƙwayoyin ko ma wucewa da su zuwa wasu ƙasashe kamar Libya da Algeria. Saboda haka jami'an tsaron suka yi kira ga al'umma da su ba su gudunmawar da ta dace.
Al'umma su kama aiki, su zo su kama mu aiki. Aiki wanga na kawo tsaro cikin ƙasa ba na jami'an tsaro ba ne su kaɗai, na al'umma ne ga baki ɗaya. Nan al'umma suna bakin nasu ƙoƙari, me su ci gaba su ƙara ba da ƙoƙari, su zo in suka ga wani abu wanda ba daidai ba su zo su hiɗi ma magabata ko kuma jami'an tsaro ko kuma wanda ya dace.
Su zo su kawo mu labari abin da suka ga wanda ba daidai ba ne ba, su zo su shaida mu.
Masu fatocin miyagun ƙwayoyi yanzu haka da dama ne dai suka riga suka shiga hannu, wasu su 'yan ƙasashe makwabta ne, wasu kuma 'yan ƙasar Nijar. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadas, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud da wannan rahoton. To yanzu agogo a nan Washington DC na cewa ƙarfe 11 na safe da minti 15. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Da ɗan gari. Shiri ne da sashen Hausa na muryar Amurka ke kawo muku tare da haɗin gwiwar gidajen rediyon da muke hulɗa da su.
Masu shauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sa'ar sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Da Ɗan Gari, wanda sashen Hausa na Muryar Amurka da gidajen rediyo abokan hulɗa ke gabatarwa, wanda ni Haruna Ibrahim Ras na Radio Niya FM Birnin Konni, Jamhuriyar Nijar, zan gabatar da wannan shirin na Da Ɗan Gari. Yau za mu leƙa da ku a garin Tungar Makoki da ke cikin ƙaramar hukumar mulki na Tsarnawa a cikin gundumar garin Birnin Konni, inda muka sadu da hakimi na garin Tungar Makoki, inda ya ba mu tarihin garin Tungar Makoki, amma ya so mu gabatar mamu da kanshi.
Sunana ne Nuhu Dan Karami, hakimi na garin Tungar Makoki.
Me yasa ake ce ma Tungar Makoki Tungar Makoki?
To, abin da yasa aka ce ma Tungar Makoki, gari ne wanda ya taso ai tsarnawa. Tsarnawa daga Tsarnawa suka yi gudu sa zakwa sun ga tun gagi suna noma nan ga. Kala ana zakwa ana kore su har dai sun ga aza bukkokin da ya zama an yarda an ka ba su zaman kansu. Ka ji halin da aka ce ma gari Tungan Makoki. Tungan noma ce, hijiran noma ta sun ka zaka an ka aji su Tungan Makoki. Makoki shi ma makoki wanda ya yi kwangare shi ne aka ce ya makoki daga Tsarna yake. Ainihi ne na Tsarnawa ne.
Ina da ina ne wannan garin ya yi zama? Kawai tun da ya taso nan ne daga Tsarna ne ya zauna, ko kuma ya ta zauna garuruwa?
Bai da wuri wanda ya zauna banda nan tsakiyar garin, nan da tsakiyar garin, nan tsakiyar garin gani dai ga sani. Kun shi dai yanzu babu tsofaffi waɗanda ka ba mu wannan dogon tarihi, amma mu dai sanin mu dai nan na shike, nan na shike, inda shike dai ainihi ne na shike. Kuma ga kirarin da suka yi mai in mun ga gwamnati wannan wuri, ina ganin za mu samu matsala kuma. Eh, za mu samu matsala tun da shi kai fera gare a gaban fera. To muna gudun kayan tsohi mu koma roje. Ka sa abin da ka cewa kai ka to abin da muka cewa kai kamar a ce ma wanga wuri da ka zama bisa gare shi ko kuma ga hakan ce da to shi ne ka here can gare da wuri sun gyara abin su da kuma in Allah yarda in dai mutum ya daga ya dai daga na kullum babu da halin mu koma mu ce wancan tsakuwa hakan can gari na mu koma can, ko mu bar wanga gari mu koma wajen Tufal, ko mu koma ina ba shi wa.
Adadin shekara nawa da girka wannan garin na Tungar Makoki?
To, a kiyasance dai ni ka san jika ne, ni da shekara yanzu na iya da ministan sankansis ver ministan sankansis yanzu ne a gani na da 70 da ko ba ɗaya na 70 ba ɗaya, 70 ba ɗaya. To kakana ma da yari dai ban san shi ba, wanda ya saurata ban san shi ba. A kiyasance shekarun nan ne a ganin sun kai 200.
Akwai wani martaba da wannan garin yake da wanda ko da a ce wurin yaƙi ko kuma martabar da in ba wannan garin ba ba a samun shi a dukkan duniya?
To, Tungan Makoki dai can da ni kan ban sani ba, na ji ana faɗi don mun zama tare da tsohi. Gari ne wanda ya zama to in an gama wani hato shi gombi a gani ne ba a gane shi, gombi a gani ba a gane shi. Don hijirar da aka yi wa a taho daga Tsarna a to zuwa Kura ta gombi a gane ba a gane shi, kuma duk ikon da ya shigo gombi shi ga iski shi ba shi ganuwa.
Mun san kowane gari yana da nashi take. Wani take ne ake yi ma wannan garin na Tungar Makoki? Akwai wani take na musamman wanda ya shahara da shi ko kuma ya ne abin yake?
Akwai taken da aka yi mata, Tungan Makoki, tungan noma, ko da mi ka zo an hika. Shi a taken ta, tungan noma, ko da mi ka zo an hika, bakin taken ta kenan.
Adadin kabila nawa a cikin wannan garin na Tungar Makoki?
To, sani na dai bakin mu dai Hausawa da gare su sai Hillani ko Hillani waɗanda kakannin mu suka kawo. Yanzu akwai bugaje waɗanda ya zama ko sun shigo guda guda kuma. Haɗin gada aka ce ma gobara duk dai Hausawa na ana almi almidu ya kawo su. Shi Hausawa duka sun yawa. Mun ka san dai a halshe wanda aka ce ma buhulla shi ma buhulla shi ne aka ce, amma shi na jin Hausa ko bakatare shi na jin Hausa, bagobiri yana jin Hausa, ba are yana jin Hausa, ba gobe ma yana jin Hausa, amma duk da ya daga babu da su, babu da su. Wasu muna ji ana kira wasu Gulmawa, ana kira wasu Tawantakawa, amma dai ainihin dai garin Tawantakawa su son ka kusa shi.
Wanta ka su da shi ta yanzu kaka ta bata wanta kata ɗiyar sai ido, kaka ta ɗiyar sai ido ta bata wanta kata.
Akwai wani haka tarihi da wannan garin naku ya shahara ɓangaren yaƙi? Akwai wani tarihi da kuka sani na garin ku inda ya shahara ga yaƙi, a ce ya ci gari kaza ko kuma ya shahara da gurin yaƙi misali?
Wannan ba da iya kadda labarin tarihin wannan yaƙi gaskiya hi sibila, tunda ni dai ba aiki ne ban ba zauna ana ba labarin shi ba.
Wannan garin na Tungar Makoki, tun lokacin da aka girka shi, adadin hakimai nawa suka yi rikon garin, kuma adadin shekaru nawa kowane hakimi yana bisa kan karagar mulki har zoke ya zo da hakimtaka ta zo gare ka?
To, hakiman nan na farko dai akwai wanda an ka ba sadda aka gudu hijiran nan, Basharu. To Basharu nan ne a gani ya kai shekara 30 shi na ikon garin nan. Sai makokin gari haka shi an muharin sunan nan ya tabbata, sannan gari ya zamana an kace mai makoki yana kai shekara 25. Sai Adamu shi ma shekara ya yi shekara 30 shi na iko shi na mulki.